Assalamu alaikum masu saurare, barkanku da warhaka. Sannunku da jimirin kasancewa tare da mu a koda yaushe. Kamar kullum, a yau ma ga mu ɗauke da sabon labari mai suna Alhubbu Dayyan, wanda marubuciya Ummu Nas ta rubuta, ni Mama Muhibba zan jagoranci karanta muku kamar yadda muka saba. Ku kasance tare da mu masu saurare domin jin darasi da nishaɗin da wannan labari ke ɗauke da shi. Jihar Katsina, Faskarin Local Government. Garin ya yi lub-lub, kasancewar yanayi ne na damina, an yi ruwa an ɗauke. Duk inda ka wuce a bakin titin nan, garin ruwa ne a kwance da ya gangara. Wani kuma ya makale a bakin ramin da titunan suka fara fiddawa saboda yawan wucewa ta kansa da ake yi. A hankali wasu 'yan mata suke tafiya a bakin titi. Ɗaya tana sanye da siririn gyale, yayin da ɗayar take sanye da hijabi har ƙasan gwiwarta. Kyakkyawar ce ta ƙarshe, fatar jikinta tana da haske, sai dai ba hasken da zai sa a kira ta da sunan faraƙal ba. Fuskarta a zagaye take, ba ta da tsayi amma kuma ba za a ce mata gajera ba. Idanuwanta manya ne da suke ɗauke da zara-zaran gashin ido, wanda ya ƙara ƙawata kyan idonta. Haka kuma gashin girarta a cike yake sosai, gashi baƙi siɗik da shi. Dogon hancinta da kuma ƙaramin bakinta mai kalar pink ya taimaka wajen ƙawata kyakkyawar fuskarta. Sai haɓarta da ta lomatsa ta tsakiyarta. Gefen fuskarta kuma akwai kwantaccen gashi a kanta. Sai dai kayan da ke jikinta sun koɗe, asali ma kalar hijabin da ke jikinta shuɗi ne, amma saboda wahala da yawan wanke shi da ake, ya sa ya koma kalar haske. A cikuikuye yake ta yadda yake nuna rashin wadatar gugar da ke jikinsa. Ɗaya da ke sanye da mayafin sai faman zance take. Ita ma kyakkyawa ce, sai dai kalar fatar su ta bambanta da na wannan yarinyar, domin ta baƙar fata ce, sai ɗan siririn hancinta da idanuwanta masu matsakaicin girma. Bakinta na da faɗi, wanda hakan ya sa ya dace da fuskarta. Duka dai tsayinsu kusan ɗaya ne idan aka ɗauke ƙirar jikinsu da ta bambanta. Tafiya suke yi a cikin jerantawa da juna, kana ganin su kasan akwai shakuwa a tsakaninsu. Duk da cewa ɗaya mai mayafin ita ce take magana, ɗayar kuma banda murmushi babu abin da take yi. Da alamu labarin na mata daɗi. Duka dai tsayinsu kusan ɗaya ne idan aka ɗauki ƙirar jikinsu da ta bambanta. Tafiya suke a cikin jerantawa da juna, kana ganin su kasan akwai shakuwa a tsakaninsu. Duk da cewa ɗaya mai mayafin ita ce take magana, ɗayar kuma banda murmushi babu abin da take yi. Da alamar labarin na mata daɗi. Ba za ta wata mota ƙirar Ferrari baƙa wuluk mai baƙin tint ta fallatsa musu ruwan da yake ƙasan kwaltar. Nan take kayan jikinsu ya ɓaci, har fuskarsu sai da ruwan ya fallatsa musu. Abin bai tsaya a hakan ba, har sai da na cikin motar ya wullo musu robar ruwa da ya sha ya rage. Shi kuma a saitin mai hijabin ya fallatso, ya ƙara jiƙe mata hijabin nata. "Wayyo Allah na!" ta faɗa cikin raunanniyar muryarta, idanuwanta har sun kawo ƙwalla saboda kukan da ke shirin zuwar mata. "Allah ya isar, mugu azzalumi!" ta faɗa da ƙarfi, wanda hakan ya sa mamallakin motar taka wawan birki. Kana ya dawo da motar tasa baya da ƙarfinsa, ya sake fallatsa musu wani ruwan, sannan ya daɗe yin gaba yana ƙara fallatsa ruwan a jikinsu a karo na uku. Kasancewar har a lokacin wajen akwai yawaitar ruwa, idan tayar mota ta yakan zuba daidai da tuƙin motar. Hakan ya sa da yake musu da ƙarfi sai ruwan ya jiƙe musu kaya, ya kuma ɓata musu jikinsu gaba ɗaya. Duka kayan nasu ya fice a kamar su, kamar dai da suka yi birgima a ƙasar ruwan. "Allah ya isar mana yadda ka zalunce mu," ta sake faɗa a karo na biyu. A hankali mamallakin motar ya tsayar da ita, buɗe murfin motar ya, wanda sai da ya ɗauki tsawon wasu daƙiƙai sannan ya zuro da kyakkyawar ƙafarsa da ta ɗauke da baƙin takalmi rufaffe a cikinta. A hankali ya fito ga baki ɗayansa cikin farar shadda da aka mata ɗinki, fashin da baƙin zare. Sai baƙar hular da ke kansa da kuma agogon da yake saƙale a hannunsa, shi ma baƙi ne. Fuskar na sanye da farin gilashin da ya ƙawata mata kyau. Duk inda ake kiran abu mai kyau, to wannan matashin saurayin ya kai. Fuskar sa a ɗaure take tam kamar bai taɓa yin dariya ba. Da izin sarki takawa yana kusantar inda 'yan matan suke tsaye, wanda tun bayan fitowarsu suke jin kamar an sa kwaɗo an datse musu bakinsu. Sai da ya zo dab da su har yana jin sharƙewar numfashinsu, sannan ya aika kallonsa ga wadda ke sanye da hijabin. Yawun bakinsa ya tara ya tofa mata shi akan fuskarta. "Ke wace ce a garin nan da zaki ma Allah ya isa? Me yasa baku bi hanyar da aka shimfiɗa ba saboda talaka irin ku?" Ya faɗa cikin sassanyen muryar da ba za ka ɗauka namiji ne yana da irinta ba. A yayin da idanuwansa yake musu kallon gani da kuma kallon ƙyama. Mai gilan ce ta wangale baki tana kallon tsabagen rainin hankali. Zuciyarta banda bugawa babu abin da take yi, yayin da ko ina na jikinta ya ɗauki rawa da kuma tsoron abin da zai biyo baya. Ƙanƙame hijabin ‘yar uwar ta yi, sai dai hakan bai mata amfani ba, domin sautin da ta ji da kuma Giftawar hannunta akan kyakkyawar fuskar matashin shi ya ankarar da ita ta makara. Bin fuskarsa ta yi da kallo da kyakkyawan hannunsa riƙe da ita akan kuncinsa. Mamakin da ta gani da kuma firgici a tare da shi ya kara tabbatar mata da cewa aikin gama ya gama. Kallonta ta mayar akan mai hijabin, a nan ta gane ko me ya faru. Huci take tun ƙarfinta, daga bisani kuma ta ɗora masa da bashi amsar maganarsa. Saboda ba babanka ba ne ya shimfiɗa kwaltar ba, shi ya sa muka bi ta kanta. Haka kuma ba a liƙa allon sanarwa akan hanyar ta babanka ce da kai kaɗai ne zaka bi ta kanta ba. Tana gama faɗar hakan ta kama hannun ƙawarta suka koma ba madadin gaban da suke yi. Me yasa kika mare shi? Me yasa kika mare shi, Nimra? Me yasa kika yi haka? Ba kya tsoron wani abu ya faru da ke? Me yasa baki damu da rayuwarki ba? Mai gidan ta faɗa zuciyarta na ƙara bugawa har a lokacin. Masu kuɗi da kike ganin su zuma ne, Azizati, sai da wuta. Idan har muka tsaya yi musu lako-lako, za su take musu kuma su bi ta kanmu. A ƙarshe su bar mu da yankakken jiki. Ki kalle mu fa, ki ga yadda ya mayar da mu, amma hakan ma bai wadace shi ba. Har sai da ya tofa min ƙazamin yawunsa a bakina. Juyawa Aziza ta yi da mamakinta, har a lokacin mutumin yana tsaye, yana kuma riƙe da hannunsa, idanuwansa na kallon su. Na shiga uku, Nimira. Yana tsaye fa bai tafi ba har yanzu, kuma idanuwansa na akan mu. Kafaɗar ta Nimira ta ɗaga ba tare da ta waiwaya bayanta ba. Ƙila ya raina mana hankali ne, bai tsammaci za mu masa hakan ba. Ƙila kuma mamaki ne ya daskarar da shi. Nimra, ina jin tsoron abin da zai je ya dawo. Tsayawa Nimra ta kalla Aziza da har a lokacin jikinta bai daina rawa ba. Babu abin da zai faru da ke, Azizati. Ta faɗa tana ƙaƙalo murmushi akan fuskarta. Riƙo hannun Nimra ɗin tai tana ƙara saurin takunta. Ke mutuniyar kirki ce, Nimra. Kina da haƙuri da sanyin hali. Amma ban sanya aka kike da zuciya mai zafi irin wannan ba. Kin fiye zafin hali da rashin tsoro. Allah dan Allah ki koyi danne zafin zuciyarki ko dan ki dawwama da siffar haƙuri. Aziza ta faɗa a cikin rawar murya tana sauri kamar za ta tashi sama, saboda har a lokacin ji take kamar mutumin zai iya biyo su ya musu dukan tsiya. Fuskarsa take gani tana yawo akan idanuwanta da kuma kallon da yake musu. A haka suka ƙarasa gida, kasancewar gidansu maƙota ne yasa kowace a cikinsu ta shige nasu gidan. Da sallama a bakinta, Nimra ta shiga gidan nasu, zuciyarta duk a jagule, babu walwala ko kaɗan akan fuskarta. Gidajen ƙasa ne a jere guda biyu wanda suke da ƙofar katako a jikinta. Gidan da Nimra ta shiga a farkonsa akwai zaure, sai kuma 'yar ƙaramar tsakar gida da ba ta da girma. Gaba kaɗan kuma rumfar kara ce da aka sa leda a cikinta gudun kada ruwa ya jiƙa ta. Sai ɗakuna guda biyu su ma na ƙasa masu madaidaicin girma. Daga can gefen tsakar gidan kuma makewayinsu ne shi ma da aka zagaye shi da kara. A tsakar gidan akwai bishiyar umbrella da ta yi wa tsakar gidan nasu inuwa. Akwai randar ƙasa har guda biyu a gefen katangar da ta raba tsakaninsu da gidansu na Aziza. Da sallama ɗauke a bakinta ta shiga gidan. Nan ƙannenta mata biyu da kuma ƙaninta suka taro ta suna mata oyoyo. Ƙoƙarin tararta suke yi za su rungume ta kamar dai yadda suka saba. Amma sai ta janye jikinta. Ku bari, kada ku ɓata jikinku. Ta faɗa musu da muryarta, sai a lokacin suka kula da yanayin jikinta da ya ɓaci. Wayyo Anti Nimira, me ya ɓata miki kaya haka? Ko faɗuwa kika yi a ƙasa? Har fa fuskar ki shi ne. Murmushi tai ta shafa kan yaron, wata mota ce fa ta ɓata mana wasu. Ta bashi amsa tana ƙoƙarin ɗibar ruwa a cikin botikin ƙarfen da ke kusa da randar taso. Kawo na ɗibar maki, Anti Nimra. Matashiyar budurwar da ke kusan kai ɗaya da ita ta faɗa tana karɓar baƙin botikin hannunta. Na gode, Sadiya, ta faɗa tana matsawa gefe. Daidai lokacin da wata dattijiyar mata ta fito a ɗaya daga cikin ɗakin nasu, kamar muryar Nimra nake ji. Lafiya kika dawo tun yanzu ko yau babu aiki a wajen naku? Kai ta girgiza mata, kayanmu ne ya ɓaci shine muka dawo sauyawa. Asha, ai fa yau an yi ruwa kuma sai a hankali garin. Amma garin yaya ku kuna ƴan mata ba kwa duba hanya kuke tafiya? Murmushi tai daidai lokacin da Sadiya ta ce ta shigar mata da ruwa ban ɗakin su. Na gode ƙanwata, ta faɗa tana shiga ban ɗakin. Murmushi tai daidai lokacin da Sadiya ta ce ta shigar mata da ruwa ban ɗakin nasu. Na gode ƙanwata, ta faɗa tana shiga ban ɗakin. Umma, wai wani mai mota ne fa ya watsa musu ruwa suna hanya. Nawasu ya faɗa ma umman nasu, fuskarsa babu walwala ko kaɗan. Ta iyu bai kula da su ba ne ba. Umman ta faɗa tana shigewa ɗakin nata dan ta tabbatar Nimar ba za ta bata wata amsar da ta wuce wanda Nawas ɗin ya bata ba. Musamman da take hango ɓacin rai a tare da ita. Haba Umma, shi ba makaho ba, ta ya zai watsa musu ruwa haka a ce bai gansu ba? Sadiya ta faɗa a cikin ɓacin rai da jin haushin abin da ya yi ma yayar tasu. Ita dai Umma bata kula su ba, tana can tana aikin naɗe kayan wankin da suka yi mata. Bata ɗauki lokaci ba ta fito a ban ɗakin a gurguje, ta saka doguwar rigar atamfar ta kalar ja da kuma wani hijabin shi ma mai ratsin fari a kanta, sai dai shi ma dogon ne har gwiwawunta.
Komai bata tsaya shafawa ba, ta sake yi ma Umman sallama. Ƙannenta na ɗaga mata hannu. Daidai lokacin kuma Aziza ta shigo, suka sake tafiya inda suka nufa. Ya daɗe tsaye a wajen yana riƙe da kuncinsa, daga ƙarshe shiga motar. Yana jin ɓacin ransa na ƙaruwa. Tunda yake a rayuwarsa zai iya cewa bai taɓa gani ko hararar iyayensa sun masa ba, balle su kai ga marinsa. Idanuwansa sun sauya kala daga ainihin kalarsa sun koma jajaye. Jijiyoyin kansa duk sun fito raɗa-raɗa. Da mugun gudu yake jan motar tasa, abin da ya zo yi garin ma ya fasa yinsa. Ya ɗauki hanyar Katsina. Gudun motarsa na tafiya da gudun da zuciyarsa take yi, yana jin kamar za ta yi tsalle ne ta faɗo daga maɗaukarta. Har a lokacin yana jin sabon kunci na ziyartar tasa zuciyar. Anya tun da yake a duniya an taɓa nuna masa ko da yatsa ne? Ya kasa ɗauke hannunsa daga kan kuncinsa, raɗaɗin da ke kan fuskarsa ya ɗauke ya koma cikin zuciyarsa. A haka ya isa Katsina, mutane da yawa suna ba shi hanya saboda ganin mahaukacin gudun da yake. Da yawa sun san cewa ikon Allah ne ya kai shi gida lafiya ba tare da motarsa ta yi a dungure ta kife da shi ba. Wata ƙatuwar unguwa ya shiga mai ɗauke da manyan gine-gine a cikinta, wanda kana ganin ta kasan unguwar manyan mutanen da suka tara suka kuma jikuce. Sai dai duk da haka akwai ƙaton gidan da ya zama popular a cikin sauran gidajen. Ya kuma zama na sama, abin kwatance a layin nasu. A nan ya tsayar da motarsa yana danna hon, kamar zai cire shi daga ma'ajiyarsa. Da gudu mai gadin ya wangale masa bakin gate ɗin, hakan ya sa ya kwashi motar a guje kamar zai hankaɗe mai gadin gidan. Ba dan ya yi tsalle ya zura da gudu ba, to da babu abin da zai hana ya masa ɗibar karan mahaukaciya. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ya tabbatar ya tsira da numfashinsa. Oh, Allah ya so ni da rahamarsa. Kowa ya taɓa wannan masifaffen muskilin? A haka ma muka tsira da wulaƙancinsa. Ya faɗa yana leƙa waje kamar zai ga abin da aka masa ɗin, sai dai bai ga kowa ba. Hakan ya sa mai da ƙofar gate ɗin ya rufe yana ƙara sauke ajiyar zuciya, yana dafe da ƙirjinsa. Shi kaɗai yake huce kamar dai ya shekara yana gudu. A fusace ya fito a motar ya shiga ainihin kwaridan da zai sada shi da gidan nasu. Inda yake takunsa da ƙarfi da kuma inda fuskarsa ta ƙara zama ja, idanuwansa suka rikide daga kalarsu na farare suka koma launin jajaye. Ko kaɗan babu walwala a tare da shi, asali ma fuskarsa komawa ta yi kamar hadari. Hakan ya isa ya sa mutum ya gane cewa ransa a ɓace yake. Ma'aikatan gidan suna faman gaida shi, amma bai kalle su ba, balle ya san da wanzuwarsu a wajen. Buɗe ƙofar falon yayi, bakinsa na ɗauke da sallama a hankali. Duk da yana cikin wani yanayi, amma haka bai hana shi yin sallama ba. A falo ya tadda iyayen nasa a zaune suna fira cikin walwala. "Sannu mom, sannu dad." Ya faɗa yana shige su. "Aryan Sultan," dad ɗinsa ya faɗa a cikin muryarsa mai amo. Hakan ya sa shi tsayawa cak ba tare da ya jiyo ba. Don ya san duk lokacin da daddy ɗin shi ya kira shi da wannan muryar, akwai abin da zai faɗa masa. Kuma abu mai muhimmanci wanda baya son wasa a cikinsa. "Zo ka zauna nan," ya faɗa a cikin muryar bada umarni. Dawowa ya zauna a kusa da shi, kansa a ƙasa. Yana jin wani zafi na ƙara fitowa a ƙasan zuciyarsa. "Ka je ka ga yarinyar?" Kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya girgiza kansa. "Amma me yasa? Bayan kuma na jaddada maka muhimmancin da ke cikin wannan al'amarin. Ina son na ƙarfafa zumunci a tsakanina da aminina wanda zuciyarsa take cike da wadatuwa, ya kuma gina yaransa akan kyakkyawar mu'amala da sanin ya kamata." Ya faɗa ciki, daga bisani kuma ya koma lallashinsa. Miƙewa Aryan Sultan yayi ba tare da ya kalli mahaifin nasa ba. "Ba na son ta ne dad, ni ban shirya aure yanzu ba." Yana gama faɗar hakan ya wuce ya bar su baki buɗe. Mamakinsa ne yake son daskarar da shi a wajen. "Dama ai ba kai zaka shirya auren ba, mu ne za mu shirya maka. Haka kuma mu muka san abin da ya dace da kai ɗin." Dad ya faɗa a cikin muryar da ta cika falon nasu da amo. Zai iya cewa wannan shine karo na farko da ya taɓa yi ma ɗan nasa faɗa mai ƙarfi haka. Shi kansa ba zai ce ga dalilin na ɗaga masa akan ya auri 'yar aminin san ba, amma kuma wani shashi na zuciyarsa na nuna masa girman al'amarin. "Haba mana Alhaji, ka yi haƙuri ka bar lamarin a hankali. Na tabbatar da zai haƙura ya bi zaɓin da ka masa. Aryan bai taɓa tsallake umarninka ba." Mom ɗinsa ta faɗa a cikin muryar lallashi da kuma son ganin ta sauko da mahaifin nasa daga dokin zuciyar da ya hau. Murmushi ya yi a lokacin. Kana ya shafa sajen da ke kan fuskarsa da ya zama da ratsin fari a jikinsa. "Ni ma bana son na matsa ma Aryan akan maganar yarinyar nan, amma kuma zuciyata ta ƙi haƙura. Gani nake wannan ne abin da zan ma Mu'azzam da saka masa akan kyautatawar da ya min. Ina kuma kwaɗayin samun jikokin da za su fito daga tsatsansa." Ita ma murmushin ta ce, "Na sani Alhaji, na daɗe da haddar wannan burin naka. Ina fatan kuma Allah ya cika maka shi. Ba na je na duba Aryan ɗin ba." Ta faɗa tana tashi akan ƙafafuwanta.
Yayin da ya bi ta da rakiyar ido cike da soyayyarta a zuciyarsa. A duniya babu abin da yake so da ƙauna kamar iyalinsa da kuma yara. Sai aka rashin sa'a yaransa biyu daga Aryan Sultan sai ƙanwarsa Nasirin, wadda tazarar da ke tsakaninta da Aryan ta kai ta shekara 10, da har sun fidda rai akan wata haihuwar ma, amma kwatsam sai ga ciki. Farin cikin da suka yi ba zai misaltu ba, tun daga wannan lokacin kuma sai haihuwar ta tsaya masu cak. Ba su ƙara yin ta ba, wannan yasa suka ɗauki soyayyar duniya suka ɗaura ta akan yaran nasu. Tun bayan shigarsa ɗaki ya rasa me yake masa daɗi, abin duniya ya taru ya masa yawa. Shi maganar Dad bata dame shi ba, kamar yadda ya damu da sanin wace ce wannan yarinyar. Tambayar da take damun zuciyarsa kenan, fuskarsa yake gani a gaban madubi yana shafa sashen da ta mare shi a cikinta. Ganin wajen yayi ya sauya kala, ya ƙara zama ja fiye da kalar fatarsa. Idonsa ya rufe kafin ya kai wa madubin nasa naushi. Nan take ko ya tarwatse, ya ji masa ciwo a hannunsa, amma kuma bai ji wannan zafin ba, bai kuma ji a hannunsa cewar ya raunata kansa ba. Kwanciya a kan gadon da ke ɗakin yana ganin komi na ɗakin yana juya masa da fuskar yarinyar. Kunnuwansa kuma suna masa amsa kowar maganarta. Saboda titin ba na babanka ba ne ba, ba a liƙa allon sanarwa akan hanyar babanka ce ba. Wannan maganar ita ke ta dawo masa da yi masa yawo a kansa. Kansa ya buga da hannunsa yana jin takaicin barinta da ya ta tafi. Bai san komai a kanta ba, bai san labarinta ba. Subhanallah, Aryan, me nake gani haka a hannunka? Mom ta faɗa a cikin ruɗewa saboda jin da ta yi shiru tana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin, amma ya ƙi kula ta. Shi ya sanya ta shigo, sai kuma idanuwan ta suka mata mummunan gani. Jinin da ke ɗiga a hannunsa yana malale a ɗakin nasa, da kuma tarwatsatsen madubin da take da tabbacin shi da ke sa. Girgiza shi ta shiga yi tun ƙarfinta, amma kuma bai san me take yi ba. Jinin da yake zuba ne ya fara ɗaukansa. Da gudu ta sauka ƙasa ta kira Dad a cikin tashin hankali, ya koma kira direbansa. Haka suka kama Aryan suka sa shi a mota aka wuce da shi asibiti. Wata haɗaɗɗiyar asibiti suka je wanda idan har ba cikin ta ka shiga ba, ba za ka ɗauka cewa asibiti ba ce. Haka kuma duk ma'aikatan da ke asibitin Turawa ne, kaɗan ne a cikin Hausawa. Wannan ita ce asibitin da suke zuwa ana duba lafiyarsu. Cikin hanzari likitocin suka janyo gado aka ɗaura su a kai, suka shigar da shi emergency. Dad da Mom sai kai kawo suke yi a tsakanin wajen. Ita kan Mom banda kuka babu abin da take yi. Akai akai take matse hawayen kan fuskarta. Bayan mintuna 30 likitocin suka fara fitowa a ɗakin. A nan su Dad suka tare suna tambayar yaya ɗan nasu yake. Kallonsa likitocin yayi sannan ya tambaye su su waye ɗin mara lafiyar. Iyayensa ne mu, ku biyo ni ofis ɗina. Binsa suka yi ofishin nasa yana nuna musu kujerar zama, duk jikinsa a sanye yake. Hakan yasa suka zauna. Sai da likitan ya yi ‘yan rubuce-rubuce sannan ya ɗago kansa yana kallon su. Ya aka yi kuna iyayensa kuka bar shi cikin damuwa? Wani abu ya faru da shi ne? Firgici wanda ya haddasa masa ɓacin rai, sannan kuma jini ya zuba a hannunsa da yawa wanda ya kusan salwantar da rayuwarsa. Da ba ku kawo shi a kan lokaci ba, da komai zai iya faruwa da shi. Mun cire masa gilashin da ke hannunsa, an masa ɗinki a wani wajen. Insha Allahu muna sa ran zai farka nan da awanni. Ɗan naku ku kiyayi duk wani abin da zai sake ɓata masa rai, don zuciyarsa na da saurin tashi. Don Allah dakta, mun gode ƙwarai. Dad ya faɗa duk jikinsa ya yi sanyi, sai yake ganin kamar shine silar faruwar komai. Shine ya jawo ma ɗansa ɗaya tak wannan matsalar saboda dagensa. Ko za mu iya ganin sa, dakta? Kai daktan ya ɗan gyaɗa masu, za ku iya shiga, amma kada ku yi abin da zai tada shi. Mun gode dakta. Suka faɗa a tare suka miƙe akan ƙafafuwansu. A haka suka fito a ofis ɗin, likitan suna jin kowace lakka ta jikinsu tana yin sanyi. Lokacin da suka shiga ɗakin da yake yana kwance, hannunsa a saƙale da bandeji, fuskarsa ta ƙara yin fayau da ita, wanda yake nuna raunin jinin da ke ga hannun nasa. A hankali suka ƙarasa kusa da shi, Dad ya shafa kansa. In dai akan maganar aurenka ne ka shiga wannan halin, to na haƙura na janye. Allah ya baka wata matar ta gari wadda za ta so ka da dukkanin zuciyarta. Amin. Mom ta amsa a cikin tausayawa yaran nata. Sai da suka yi kwana ɗaya sannan aka sallame su. A cikin wannan kwana ɗaya, iyayensa sai nan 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 suke yi da shi. Duk wani abin da zai ɓata masa rai kawar da shi suke yi. Ta nan kuma Dad ya ce masa ya haƙura akan maganar aurensa. Duk sanda ya shirya don kansa sai ya je ya nemo matar da ransa yake so. Wannan labarin ya ƙara sanyaya ma Aryan zuciya. A cikin kashi 100 na damuwarsa yanzu ya koma 60%. Damuwarsa shine inda zai je ya nemo yarinyar nan ya kuma san wace ce ita. Bayan kwana 2, jikinsa ya warke har ya koma bakin aikinsa. Shi ke jan ragamar kamfanonin mahaifinsa, amma kuma ya kasa manta yarinyar. Haka yasa yanke shawarar ya tafi Faskari Don ya samu amsarsa, ya kuma san wace ce yarinyar, don ya ɗauki fansar abin da ta masa, fansar abin da zai shafe rayuwarta yana caccakar ruhinta har ƙarshen rayuwarta. Zai haƙa dogon ramin da ya san ba za ta iya fitowa a cikinsa ba. To masu saurare.